Gashi ban san inda zan gan shi ba. Kullum saƙonnin shi suna bayyana gare ni. Na rasa yadda aka yi hakan yake faruwa.
Hajiya, ina neman afuwa a gare ki. Zan sanar da ke yadda aka yi saƙonnin Mai Nasara suke zuwa gare ki.
Ɗan gurgu.
Na'am.
Dan Allah ga jakana na ajiye, na yi mantuwa a ciki, bari in je in ɗauko.
Ko aje. Hajiya, har za a fita kenan?
Na dawo.
Tunda Allah ya tsare. Hajiya, Hajiya. Hajiya, dukkan waɗannan zanukan ni ne na lilliƙa miki su. Amma saboda bargon so ya riga ya lulluɓe zuciyarki, baki iya tunanin ya aka yi aka shigo ɗakinki aka liƙa waɗannan zanukan ba. Wallahi Hajiya, na yi haka ne kawai don in taimaki Mai Nasara saboda irin wulaƙancin da Mahmud ya masa.
Malam Muktar, Malam Muktar, Malam Muktar, su uku ka ji na kira sunanka. Da kana da kuɗi da Alhaji zan ci har su uku. Abin da nake so ka gane, Hajiye ba sa'ar ka bace, ba tsarar ka bace. Matar Alhazawa ce, ba wai matar malam bace. Don haka ina ganin ba ku dace ba, kawai ka fita harkar ta, ɓata lokacin ka kake.
Ni kuma ina so in gaya ma cewa duk wani wulaƙanci da za ku yi min, duk abin da za ku yi min, ba zan daina zuwa gidan nan wajen Hajiya ba. Saboda ni masoyinta ne na haƙiƙa. Kuma lokacin da za ku gane haka, da kanku za ku bani aurenta.
Haka ka ci?
Eh.
Ka ci gaba da ɓata lokacinka. Amma Hajiya dai ta fi ƙarfinka.
Ko?
Eh, ni magana kawai da zan gaya ma kenan.
Hajiya, wallahi wannan shine dalilin da ya sa na yi alƙawari a zuciyata. Lallai sai na taimaki Mai Nasara har sai ya mallaki zuciyarki.
Ɗan gurgu, ka taimaka wa Mai Nasara. Ya mallaki zuciyata. Ni ma ka taimaka min na san waye wannan Mai Nasara.
Hajiya, wannan shine dalilin da ya sa Na shigo ɗakinki don ke ma in ceto rayuwarki, in kuma fayyace miki gaskiya.
Muktar, Mai Nasara.
Shamsi shi ne ya ji ma ciwo ranan, shi ganinsa ya zama jarumi.
Yau dama ce da za mu kai wa Alhaji Badamasi albishir mai ƙarfi.
Ƙwarai kuwa, shi ne.
A yau ne za mu ma hukunci daidai da ya ce kai wa ɗan uwanmu.
Ba komai ba ne yasa ne mishi haka. Saboda ya zama dole in kare kaina, kuma idan zan kare kaina dole sai na zama irin ku, sannan zan iya kare kaina.
Muktar, me na ma kake so ka hallaka ni?
Kake so ka hallaka ni kai ba kai ka turo su ba?
Kai ba kai ka turo su ba?
Ni na turo su, ni da na yi aron gama da su, tambaye su mana ka ji.
To ni ma ni da na aron gama da su? To waye turo su?
Ni ne nan na turo su. Sannan kuma na yi wasa da hankalinku. Duk cikinku babu wadda zuciyarsa take son Hajiyayye kamar yadda tawo zuciyar ta narke a soyayyarta. Kai, na riga na gama da kai. Wannan na ga ya fi ka jini a jika.
Hello, sir. Yes, yes. It's an emergency incident. Please. Ku zo, ku zo sauri da Allah. Wasu 'yan ta'adda ne at Federal Locust. Yeah, okay. Thank you, thank you, thank you, sir. Okay, sai kun zo.
Yanzu zan gama da shi shi ma.
Alhaji Badamasi.
Ka san mutum yakan ɓoye abin da yake zuciyarsa. Yanzu ka duba irin mutuwan da Mahmud ya yi. Ya je an kashe shi a titi a banza, ya yi mutuwar wulaƙanci. Kuma Mahmud fa ɗan ƙanwata ce. Kuma na yi masa riƙon da ya dace daidai da riƙon da uwa take wa ɗanta. To don haka ina so ka bari so ya auri abin da yake so. Kai ma ka auri abin da yake son ka.
Haka ne, gaskiya ne. Dole a bar so ya auri abin da yake so. To ni kuma wa yake so na?
Alhaji Badamasi, tun lokacin da na fara ganin ka, gabaki ɗaya na ji hankali na kwanta da kai. Zuciyata kuma tana matuƙar ƙaunar ka. Kai kuma na lura hankalinka ba a kaina yake ba, yana kan Hajiyayye. Shi yasa na barka. Kuma na yi matuƙar ƙoƙari in ga Hajiyayye ta aure ka. Allah bai ƙaddara ba. Sai mu sa hannu bibbiyu mu karɓi wannan abu a matsayin ƙaddara.
Zuciyar da kika nema ta amince da ke. Kuma ina fatan abin da ranki yake so ɗin nan na amince na baki.
Hajiyayye! Hajiyayye! Na'am. Hajiyayye. Ba wani abu ne ya sa na kira ki, na san kiran da na miki. Za ki ji abin wani iri, kuma za ki ji shi daban. Amma idan kika yi haƙuri, ba komai ba ne tunda Allah bai haramta wannan abu ba. Mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Daga yau, ina so Alhaji Badamasi ya zama mahaifinki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abu ya yi kyau.